Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Jagoran ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shawarci sojojin da ke mulki a ƙasar Nijar da su mayar da ƙasar kan turbar demokaradiyya a cikin watanni 9 kamar yadda Najeriya ta yi a shekarun 1990. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar na cewa a zamanin Janar Abdulsalam Abubakar a shekarar 1998 an kafa kwamitin miƙa mulki cikin watanni 9, kuma kwamitin ya yi nasarar mayar da ƙasar kan tafarkin demokaradiyya. Don haka shugaba Tinubu ya ce bai ga dalilin da zai sa a kasa yin haka a Nijar ba, matuƙar sojojin da suka yi juyin mulkin a ƙasar da gaske suke yi. Tinubu na wannan batu ne a yayin da ya karɓi bakuncin Majalisar Koli akan harkokin addinin Musulunci ta ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar. Mai alfarma, kada ka gaji, don Allah za ka sake komawa Nijar, ba za mu amince da halayyar sojojin nan ba. Idan suka yi sauye-sauye cikin gaggawa, to mu ma a cikin hanzari za mu sassauta takunkuman da muka kakaba musu domin rage wahalhalun da muke gani a ƙasar, a cewar shugaban na ECOWAS. Ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa Nijar takunkumi tun bayan juyin mulkin sojin da ƙasar, wato da sojojin ƙasar suka yi a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Tun da fari dai shugabannin sojojin na Jamhuriyar Nijar da suka hamɓarar da shugaba Bazoum Muhammad sun bayyana cewa ba za su wuce tsawon shekaru 3 akan mulkin ƙasar ba, sai dai ƙungiyar ta ECOWAS ta yi watsi da wannan tayi. To nan ma shugaban ƙasa ya bayyana cewa yana bin halin da ake ciki a Gabon a cikin damuwa sakamakon juyin mulkin da sojoji suka sanar da yi a ƙasar a ranar Laraba. Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS ta raya ƙasashen tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ya ce yana duba hanyoyin da zai mayar da martani tare da sauran shugabannin nahiyar Afirka. Da yake ba da misali da juyin mulkin baya-bayan nan, Tinubu ya ce annoba ta kama Afirka, kamar yadda mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya bayyana. A ranar Laraba ne sojoji a Gabon suka sanar da ƙwace mulki kuma suka yi wa shugaba Ali Bongo mai shekaru 64 da haihuwa daurin talala. To dangane da wannan batu, ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta dakatar da Gabon daga cikinta bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar Laraba, wanda wacce ta yi Allah wadai. Wannan mataki ya biyo bayan zaman tattaunawa da kwamitin tsaro da zaman lafiya na ƙungiyar ya gudanar a ranar Alhamis. Kafin dakatarwar, sojojin da suka ƙwace mulki a Gabon sun ce za su kafa gwamnatin riko bayan hamɓarar da shugaba Ali Bongo. Sai dai sojojin ba su shaida tsawon lokacin da za su zauna a mulki ba kafin mayar da ƙasar hannun farar hula. Babbar jam'iyyar adawar ƙasar ta buƙaci da a yi zaman sulhu domin sanin inda ƙasar ta dosa. Jam'iyyar na cewa al'ummar Gabon sun yi murnar ganin an kawar da zuri'ar Bongo da suka shafe sama da shekaru 50 suna mulkar ƙasar, sai dai kuma sun buƙaci sojoji su yi abin da ya dace domin ci gaban ƙasa. Matakin da gwamnatin tarayyar ƙasar nan da jihohi ke ɗauka na sayan kayan abinci domin rarrabawa a matsayin tallafi ya haifar da tashin farashin kayan abinci a kasuwanni. Rahotanni na nuni da cewa 'yan kasuwa da dama na bayyana cewa buƙatar sayan kayan abincin da masu kwangila ke daɗa yi shine ya haifar da wannan lamari, gashi kuma an samu ƙarancin shigo da abincin a kasuwanni. Tun bayan da hukumar da ke kula da tattalin arzikin ƙasar nan ta fitar da sanarwa a ranar 7 ga watan Agusta, gwamnatin tarayya ta amince da a fitar da naira biliyan 5 domin sayan abincin da za a tallafa a talakawa, aka soma faɗawa wannan yanayi. Gwamnatin tarayya dai ta bayar da umarnin raba buhunan shinkafa ga dukkanin jihohi 36 domin rage raɗaɗin talauci da 'yan Najeriya suka shiga sakamakon cire tallafin man fetur. An samu galibin jihohin da suka bayyana cewa sun samu kayan tallafin da aka aike musu, inda wasu kuma suka ce har ma sun soma amfani da wani ɓangare daga cikin naira biliyan 5 ɗin da aka ba su wajen sayan kayan abinci da suka hada da shinkafa da sauransu domin rabawa jama'a. Ko waɗanne motocin trailer biyar da aka raba wa jihohin na ɗauke da buhunhuna 3,000 masu nauyin kilogiram 50, wanda kenan an raba jihohi 36 haɗi da birnin tarayya Abuja kimanin buhuhuna 111,000. Wata majiya mai tushe ta shaida wa jaridar Daily Trust cewa samar da kayan tallafin na Nufin rage tsananin yunwa da talauci da kuma amfani a hanyar juya jama'a yadda ake so. A nan ma mataimakin shugaban ƙasa ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ware naira biliyan 50 domin aikin sake gina yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabashin ƙasar nan da ke ci gaba da gudana. Sanata Kashim Shettima ya ce matakin wani yunkuri ne na magance matsalar tsaro da yankunan ke fama da shi. Yana wannan jawabi ne a sa'ilin da majalisar koli, wato majalisar koli kan harkokin addinin musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar, ta kai masa ziyara a fadar shugaban ƙasa. Tun da fari dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce sauye-sauyen tattalin arzikin da ke haifar da matsin rayuwa a gwamnatinsu da gwamnatin su ke yi sakamakon cire tallafin man fetur za su amfani 'yan ƙasar nan da dama a nan gaba. Tinubu ya ce yana da yaƙinin sauye-sauyen da za su amfani 'yan ƙasar nan a nan gaba, musamman ma a fannonin ilimi da ayyukan yi da lafiya da abubuwan more rayuwa. Najeriya ta ɗauki alkawari kuma sauye-sauyen za su kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Za mu gina ƙasarmu ta yadda 'ya'yanmu za su yi alfahari da ita, a cewar shugaba Bola Tinubu. Shugaban ya shaida majalisar kolin cewa gwamnatin tarayya ta fara tattaunawa da gwamnatocin jihohi domin bunƙasa harkokin noma da kiwon dabbobi da nufin fara fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, lamarin da zai samar da ayyuka tare da samar da kuɗin shiga ga Najeriya. To nan ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mika ta'aziyarsa ga gwamnati da al'ummar Afirka ta Kudu akan mummunar gobara da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a birnin Johannesburg. A cikin wani sako da mai magana da yawun sa Ajuri Ngelale ya sanya wa hannu, Tinubu ya ce yana mika ta'aziyya da alhininsa ga iyalan mutanen da suka mutu sakamakon gobarar. A wannan mawuyacin hali na alhini, al'ummar Najeriya na jajanta muku akan wannan mummunan abu da ya faru. Tinubu ya kuma yi addu'ar samun sauƙi ga mutanen da suka samu raunuka sakamakon gobarar. Kimanin mutane 73 ne aka bayyana cewa sun mutu, a yayin da 43 suka samu munanan raunuka sakamakon gobarar da ta tashi a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Wasu mutane na cewa galibin mutanen da ke cikin ginin da gobarar ta ritsa da su baƙin haure ne da kuma ke zaune a ginin ba bisa ka'ida ba. Wata ƙungiyar farar hula da ake kira da Incorporated Trustees of Concerned Nigerians ta kai sabuwar ministan raya al'adu Hannatu Musa Musawa kotu, inda ta buƙaci da a soke naɗin da aka yi mata. Ƙungiyar ta kare manufofinta a kan buƙatun hakan saboda ƙorafe-ƙorafe da suka biyo bayan gane cewa ministar bata kammala aikin yi wa ƙasa hidima ba. Masu shigar da ƙara ƙarƙashin jagorancin Deji Adeyanju sun buƙaci kotu da ta duba kundin tsarin mulkin ƙasar nan ta fayyace musu inda mutum na ko idan mutum na iya haɗa aikin hidimar ƙasa na NYSC da kuma mukamin minista a lokaci guda. Sannan suka buƙaci da a ci taron ministan naira miliyan 100 da kuma naira miliyan 1 kuɗin ɓata lokaci da na kai ta kotu. Takardun da suka mika a kotun masu shafi 13 sun kuma bayyana cewa Hannatu Musa Musa ta amsa cewa yanzu take aikin hidimar ƙasa na NYSC, kuma an tura ta ne zuwa Abuja domin hidimtawa ƙasar. Ƙorafin na jaddada cewa babu dokar NYSC da ta amince mai hidimta a ƙasa ya karɓi wani mukami ko kuma aiki a gwamnati ko mukamin siyasa. Ƙungiyar ta ce ya zama wajibi a yi adalci wajen wannan shari'a. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya kaddamar da wani shiri da nufin tallafa al'ummar jihar a wani yunkuri na inganta tattalin arzikin jihar tare da ƙarfafa gwiwa domin samar da sana'o'i. Malam Umar Namadi ya ce shirin na da nufin samar da miliyoyi 150 a tsawon wa'adin mulkinsa. Yayin da yake jawabi a wurin kaddamar da ko kuma baiwa mata 1000 jari domin dogaro da kansu, gwamnan ya ce shirin na daga cikin sauye-sauyen tattalin arziki da ci gaba da gwamnatinsa ta bullo da su. Gwamnatinmu ta fahimci muradan al'ummarmu, don haka muna buƙatar tallafawa musu domin ba su damar cimma muradansu. Gwamnan ya kuma yi kira ga mata akan irin rawar da za su iya takawa wajen haɓaka tattalin arzikin jihar. A bayyane yake cewa mata na iya bakin ƙoƙarinsu wajen reno tare da inganta sana'o'i. Don haka za mu ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa, muna sane da irin gudunmawar da suke bayarwa A lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma bayan zaɓen, a cewar gwamnan na Jigawa. To daga Jigawa sai makwabciyar, wato sai jihar Zamfara, inda rundunar sojin Najeriya ta yi kira da dakarun sa kai na Civilian JTF da su kaucewa ɗaukar doka a hannunsu tare da mutunta haƙƙoƙin ɗan adam a yayin da suke ƙoƙarin kare al'ummominsu daga ayyukan 'yan bindiga a jihar ta Zamfara. Kwamandan Brigade ta ɗaya ta rundunar sojin Najeriya da ke Gusau, Brigadier Janar Sani Ahmad, shine ya yi wannan kira a yayin da yake mika gudunmawar wayoyin sadarwa na oba-oba guda 100 ga al'umma da nufin inganta ayyukan dakarun sa kan domin dawo da zaman lafiya da tsaro a jihar. A cewar kwamandan, gudunmawar wayoyin sadarwar za su inganta haɗin gwiwa tare da taimakawa dakarun sa kan wajen tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummominsu daga hare-haren 'yan bindiga yadda ya dace. Janar Sani Ahmad ya kuma kalubalanci dakarun sa kan game da buƙatar musayar bayanan sirri a tsakaninsu da takwarorinsu na 'yan bijilante tare da inganta sanya idanu a yankunansu.
A kullum muna faɗi cewa muna jin daɗin aikin da 'yan Civilian JTF suke yi na ƙoƙarin cewa sun kare alƙaryunsu da garuruwansu daga wannan muyagun mutane. Muna jin daɗin wannan aiki ƙwarai saboda mu ma suna taya mu, suna rage mana aiki. Duk inda muke neman ɗauki, gaskiya suna taimakawa saboda su suka san ƙasa, su suka san garuruwa. To kullum mu ma mukan yi iyaka ƙoƙarinmu mu ga cewa mun taimaka musu su ma su samu sauƙi a wajen aikinsu. A kwanakin baya mun raba mashina zuwa wasu alƙaryu haka a taimaka ma 'yan mutanen Civilian JTF ɗin. To sai ɗan ƙorafi ya fito cewa wani lokaci sukan samu matsalan sadarwa inda wayar sadarwa take da wuya ko ba ta da ƙarfi ko ma babu samsam. To ta haka ne muka yi shawara cewa to mu ma za mu taɓuka irin tamu, ta kai ga mun samu rediyon sadarwa za mu miƙa ma shi shugaban Civilian JTF, Alhaji Ahmad Muhammad, saboda ya samu ya raba wa mutanensa.
A nasa jawabin, shugaban dakarun sa kan Ahmad Muhammad, wanda ya bayyana godiya ga kwamandan game da yabawa ayyukan rundunar sa kan, ya ba da tabbacin yin amfani da wayoyin yadda ya dace tare da kiyaye doka da oda a yayin gudanar da ayyukansu.
Shi ya nuna mai jagorantar gidan yanzu ya tabbatar da cewa aikin da ya kawo shi shi yake yi. To kuma muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da shi da makarabansa, Allah shi riƙa musu aikin da suka ɗauko a kan mu, Allah ka ba su nasara. Mu kuma Allah ka ba mu ikon musu biyayya. Allah ka sa wannan aiki ya zama shi zuwan shi shine sanadiyar kai ƙarshen wannan matsaloli da suke faruwa a Zamfara.
To a nan kuma dakarun sojin Najeriya sun yi wa 'yan ta'adda kwanton ɓauna inda suka kashe 39 daga cikinsu tare da kama 159 a jihohin Borno da Yobe. Daraktan yada labarai na shalkwatar tsaron ƙasar nan, Manjo Janar Edward Buba, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a lokacin wani taron manema labarai a shalkwatar tsaron ƙasar nan da ke Abuja. Manjo Janar Edward Buba ya ce dakarun Najeriya sun sha alwashin ci gaba da fatattakar mutanen da ke yi wa zaman lafiyar ƙasar nan zagon ƙasa. Daraktan yada labaran shalkwatar tsaron ya ce dakarun sojin saman ƙasar nan sun kaddamar da hare-hare ta sama akan gungun 'yan ta'adda, wato 'yan ta'adda a dajin Sububu da ke Kankara a jihar Katsina tare da wargaza sansanoninsu. Ya kuma kara da cewa dakarun rundunar haɗin kai da ke aiki a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan sun kama manyan kwamandojin ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP a garuruwan Gwoza da Tarmuwa da ke jihohin Borno da Yobe. Manjo Janar Buba ya ce farmakin da sojojin suka kai ya tilasta wasu 'yan ta'adda ajiye makamansu tare da kuɓutar da wasu mutanen da mayaƙan suka kama da kwato makamai masu yawan gaske. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa darajar naira na ci gaba da faɗuwa duk da matakan da kamfanin mai na NNPC ce na ɗauka. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda ake ci gaba da nuna fargaba game da matakin kamfanin haƙar mai na NNPC na neman rancen dala biliyan 3 daga Bankin Afirka domin taimakawa wajen farfado da kasuwar musayar kuɗaɗen waje da ke ci gaba da durƙushewa. Ana dai yi wa wannan mataki kallon mayar da hannun agogo baya, kasancewar samun karuwar faduwar darajar naira da ake samu da kuma tashin farashin dala a kasuwa. Wani bincike da jaridar Daily Trust ta wallafa ya nuna cewa kuɗaɗen ajiyar Najeriya na ƙetare na ci gaba da raguwa da kaso 0.2% zuwa dala biliyan 33.68. Hakan dai ya faru ne bayan da Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar da sanarwar matakin a ranar 16 ga watan Agusta. A baya dai an ɗauka cewa matakin nemo rancen dala biliyan 3 zai taka rawa, wato zai taka rawar a zo a gani wajen farfado da darajar nairar da kuma saukar farashin dala a kasuwannin musayar kuɗaɗe, wanda ta hakan zai taimaka wajen sauƙaƙa farashin abubuwa a ƙasar nan. Daga cikin abubuwan da ke ƙara karya farashin naira har da tsananin buƙatar dala da jama'a ke yi, inda yanzu haka a kasuwar bayan fage akan sayi dala guda akan naira 920 zuwa naira 925. Mai kamfanin sada zumunta na X da a baya aka fi sani da Twitter, Elon Musk, ya ce nan ba da jimawa ba shafin zai bai wa ma'abotansa damar fara kiran waya da na bidiyo. Cikin wani saƙon X da ya wallafa, Mr. Musk ya ce hakan na daga cikin matakan mayar da shafin na komai da ruwanka. Kiran waya da na bidiyo na nan tafe a shafin X, kamar yadda ya rubuta, ba tare da cikakken bayani akan lokacin da za a fara amfani da su a shafin ba. Mr. Elon Musk ya ce za a iya samun dukkanin kiraye-kirayen biyu a wayoyin iPhone da na Android da kuma kwamfutoci. Ya ci gaba da cewa ba a buƙatar lambar waya domin morar waɗannan sabbin tsare-tsaren da ya bullo da su. Daga fannin labaran ƙetare kuma, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta bayar da umarnin fitar da jakadan Faransa da ke ƙasar, inda ta ce a yanzu ya rasa kariyarsa ta diflomasiya. Mr. Sylvain Ite ya ci gaba da zama a Nijar duk da cikar wa'adin sa'o'i 48 da aka bashi na ya fice daga cikin ƙasar a ranar Juma'a da ta gabata. Sai dai gwamnatin Faransa ta bayyana cewa jakadanta a Nijar ba zai fice daga ƙasar ba saboda gwamnatin sojojin ba ta da halasci. A nan kuma an yankewa wasu tsaffin shugabannin ƙungiyar Proud Boys masu ra'ayin riƙau su biyu hukuncin ɗauri mai tsawo a gidan yari, sakamakon samunsu da hannu a rikicin da ya faru a Majalisar Dokokin Amurka da ke birnin Washington a shekarar 2021. An yankewa Joe Biggs, tsohon sojan Amurka ne, da zaman kasan shekaru 17, a yayin da Zachary Rehl kuma aka yanke masa hukuncin shekaru 15. Norman Pattis, wanda shine lauyan ɗaya daga cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin, Joe Biggs, ya ce sakamakon zaman bai yi kyau ba. Ya ƙara da cewa yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 17 da 15 ya yi yawa. Mun ɗauka akwai sassaucin da za su samu kamar shekaru 10. Dukkaninsu sun fashe da kuka tare da yin da na sanin abin da suka aikata. Masu shigar da ƙara sun ce Biggs ya jagoranci farwa Capitol domin murɗe nasarar da Joe Biden ya samu a zaɓen shekarar 2020. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma ta kammala ƙulla yarjejeniyar karɓar aron Romelu Lukaku daga Chelsea, wanda zai shafe tsawon kakar bana yana takawa ƙungiyar mai doka gasar Serie A leda.
Roma ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho ta bi sahun manyan ƙungiyoyin Turai da suka miƙa buƙatar karɓar aron Lukaku ne bayan da Mauricio Pochettino ya bayyana cewa ɗan wasan baya sahun waɗanda zai yi amfani da su a wannan kaka. Lukaku, ɗan asalin Belgium mai shekaru 30, da kanshi ya zaɓi komawa Roma fiye da Inter Milan, ƙungiyar da ya kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a bara, amma kuma suka yi rashin nasara a hannun Manchester City. Wasu rahotanni sun ce gabanin komawa Roma a ranar Alhamis, ƙungiyoyin League ɗin Saudiyya da dama sun tuntuɓi ɗan wasan na Belgium, amma ya yi watsi da tayin nasu. Tuni dai Lukaku ya isa Roma, inda ya samu tarba ta musamman daga ɗimbin magoya bayan ƙungiyar da suka yi dafifi domin tarbarsa. A nan kuma Tottenham za ta mayar da hankali domin cimma yarjejeniyar ɗauko ɗan wasan gaba na Wales da ke taka leda a Nottingham Forest Brennan Johnson mai shekaru 22, bayan da Brighton ta sha gabansu wajen ɗaukar aron Ansu Fati, ɗan ƙwallon gaba mai shekaru 20 daga kulob ɗin Barcelona na ƙasar Spaniya, inji jaridar Standard. Ƙungiyar mai inkiya da Spurs na duba yiwuwar a ƙarshen hada-hadar 'yan ƙwallo a kan yunƙurin ɗauko ɗan wasan gaban Chelsea na Ingila Conor Gallagher mai shekaru 23, inji Telegraph. Kulob ɗin Al Ittihad na Saudiyya a shirye yake ya biya fam miliyan 150 a kan ɗan ƙwallon gaban Liverpool na ƙasar Masar Mohamed Salah mai shekaru 31, inji jaridar Telegraph. Fulham ta yi watsi da tayin farko da Bayern Munich ta yi wa ɗan ƙwallonta na tsakiya daga ƙasar Portugal mai shekaru 28 Joao Palhinha, inji jaridar 90 Minutes. Fulham ɗin kuwa ta tuntuɓi Manchester United akan yiwuwar cimma wata yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya na Scotland Scott McTominay mai shekaru 26 a yayin da suke ƙoƙarin neman wanda zai maye gurbin Palhinha, inji Sky Sports. Ɗan wasan tsakiyar Tottenham na ƙasar Denmark Pierre-Emile Hojbjerg mai shekaru 28, shi ma Fulham ɗin tana kallon sa a matsayin zaɓin da zai iya maye Palhinha, tuni dai ta taya shi akan fam miliyan 60, inji jaridar Standard, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wa salamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.